Yana daga cikin abubuwan da suke kawo natsuwa a cikin zuciya. Yana daga cikin abubuwan da suke jawowa bawa ya zama duk lokacin da zai aikata wani aiki ya zama ya yi shi cikin natsuwa kuma ya yi shi yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake son a yi wannan aikin. Wannan ya sa muka yi niyya a cikin wannan zama namu mu yi bayanin wani ɓangare daga cikin hikimomi na shari'ar Musulunci. A cikin wannan zama namu a wannan tasha ta Wisal mai albarka, za mu yi bayani akan yadda manufofin shari'ar Musulunci suka zo a cikin Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma yadda kula da waɗannan manufofin suke a zamanin sahabbai da kuma magabata na gari. Kamar yadda a cikin wannan zama namu za mu yi bayani akan cewa shin hukunce-hukuncen da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, shin waɗannan hukunce-hukuncen suna da wani sababi ko kuma wata hikima waɗanda suka ƙunsa a ciki? Abu na farko shine wannan ilimi na sanin manufofin shari'ar Musulunci da kuma hikimomin da a shari'ar ta ƙunsa ilimi ne wanda yake da daɗe, domin ilimi ne wanda yake tun zamanin da can akwai shi a cikin nusus na shari'a ta addinin Musulunci. Mana tun daga farko farkon saukar da wahayi, to akwai wannan ilimi da kuma bayani akan hikimomin da shari'ar Musulunci da hukunce-hukuncen ta suka kunsa. Nassoshin addinin Musulunci sun bayyana mana irin hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan shari'a. Idan muka fara daga farko, mana muka fara daga aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ma'ana ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama, ma'ana dan ka zama jin kai ga talikai. Kaga wannan ya nuna mana cewa hatta aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya aiko shi ne saboda wata gaya, ma'ana saboda wata hikima, saboda wata manufa, shine domin ya zama jin kai ga talikai. Sannan idan muka kalli wahayi, wato Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce wahayi, to wannan ya haɗa da Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani akan manufar shi kan shi wahayin, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana cewa da dalilin da ya sa ya yi wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine rayar da zukata. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Suratul Anfal, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku amsa kiran Allah da kuma manzansa idan ya kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Kaga wannan yake nuna mana cewa hatta wahayin shi kansa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi ne saboda wata manufa wacce take mai girma. Duk mutumin da ya kalli nassoshin Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman idan ya yi kallo zuwa nassoshi na hukunce-hukunce, zai samu da yawa daga cikin waɗannan nassoshin sun ƙunshi a maslahohi na bayi. Wannan maslahohi na bayin kuwa ko dai su zama cikin umarni ne ko kuma su zama cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Wannan yasa Abdullahi bin Mas'ud yake cewa duk lokacin da ka ji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ma'ana ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, to ka karkaɗa kunnanka, ma'ana ka saurara, ka sanya kunnanka ka saurari abin da za a faɗa maka, saboda ko dai ya zama wani alkhairi ne Allah Maɗaukakin Sarki zai umarce ka da shi, ko kuma ya zama wani sharri ne Allah Maɗaukakin Sarki zai hane ka da shi. Don haka dukkan umarnin da ya zo daga Allah Maɗaukakin Sarki za ka ga ya ƙunshi wata maslaha ta bawa. Hakanan dukkan wani hani da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, za ka ga wannan hanin ya ƙunshi wata maslaha da take da alaƙa da bawa. Idan muka kalli Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka yi musu kallo na bi da bi, za mu ga yadda Alƙur'ani ya ƙunshi bayani akan manufofin wasu daga cikin hukunce-hukunce waɗanda ya shar'anta.
Farko, idan muka ɗauki abin da yake da alaƙa da manyan ginshiƙai guda biyar wanda musulunci ya zo domin ya kiyaye su, wato kiyaye addini da kiyaye rayuka da kiyaye tsatso, wato ta yadda za a kiyaye tsatso na ɗan adam, ta yadda za a samu al'umma da kuma zurriya ta gari, da kuma kiyaye hankali, da kuma na biyar shine kiyaye dukiya. Idan muka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, za mu ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani a kansu a cikin Alƙur'ani, da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansu a gurare da yawa, ta yadda za mu gane cewa lallai manufofin shari'ar addinin musulunci, musamman waɗannan abubuwan guda biyar, akwai su a cikin Alƙur'ani, ba wai daga baya malamai irin su Imamu Shatibi da sauransu suka yi bayani a kansu ba. Farko, idan muka ɗauki kiyaye addini, wannan shine ginshiƙi babba na farko wanda babu ginshiƙi kamar sa, wanda addinin musulunci ya zo domin ya kiyaye shi, domin kuma ya zama ya yi bayani akan manufarsa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma'ana ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Kaga a cikin wannan aya sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa babban dalilin da ya sa ya halicci mutum, ya halicci mutane gaba ɗaya, shine tsayar da addini, tsayar da addini. Don haka tsayar da addini a cikin rayuwar mutane shine babban manufa a cikin shari'ar musulunci. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa rusulan mubashirina wa munzirin li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa manzanni waɗanda suke yin bishara kuma suke yin gargaɗi. Me yasa Allah ya aiko su? Allah yake cewa saboda kada mutane su zama suna da wata hujja. Ma'ana shine kada mutane su zama suna kafa hujja da cewa addini bai zo musu ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da manzanni saboda mutane kada su kafa hujja su kafircewa Allah saboda cewa babu wani manzo da ya zo musu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ka yaƙe su ta yadda babu wata shirka da za ta kasance, kuma addini ya zama saboda Allah, ma'ana addini gaba ɗaya ya zama kawai na Allah ne. Idan muka kalli hifzun nafs, wato kiyaye rai, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye ran ɗan adam ta yadda ya shar'anta shari'o'i wanda za su tabbatar da shi kanshi ran ɗan adam ɗin da kuma tabbatuwar rayuwarsa. Sannan ya shar'anta wasu shari'o'i waɗanda za su hana dukkan wasu matsaloli da za su iya shafan wannan rayuwar ta ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi manufofi da kuma dalilai da suka sa yi haka. Daga cikin ayoyin da suke nuna haka, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ƙisasi, wato abin da ake nufi da ƙisasi shine idan mutum ya kashe rai shi ma a kashe shi. To sai Allah Maɗaukakin sarki yake faɗan dalilin da ya sa ya shar'anta wannan ƙisasin, inda yake cewa walakum fil qisasi hayatun, tabbas a cikin ƙisasi akwai rayuwa. Ma'ana manufar da ta sa aka shar'anta ƙisasi shine duk lokacin da mutum ya san cewa idan ya kashe wani shi ma za a kashe shi, to wannan zai sanya ya raya kanshi kuma ya rayar da waninsa. Ma'ana yanzu misali idan mutum ya kashe wani, to kaga za a kashe shi, to kaga wannan sai ya sa ya zama cewa ya kashe kansa kuma ya kashe waninsa. To amma da Allah madaukakin sarki ya shar'anta kisasi, sai ya zama babu duka su biyu za su rayu da izinin Allah madaukakin sarki. Idan muka zo kan kiyaye tsatso, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta abubuwan da za su kiyaye tsatson ɗan adam, ma'ana ta yadda zai zama nau'i na ɗan adam zai ci gaba da wanzuwa a duniya, wanzuwa wacce take ta hanya mai kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta aure, kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da auren mace wacce take mai haihuwa, wacce idan da a ce ana auren mataye bakararai, sai ya zama wannan zai sa ba za a samu wanzuwan nau'i na ɗan adam ba. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ya manzan Allah, na samu wata mace tana da nasaba kuma tana da kyau, amma ba ta yin haihuwa.
Ba ta haihuwa. Sai ce, ya manzan Allah, zan iya aurenta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Lokacin da ya zo ya sake maimaita masa na biyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana shi. Sai a na ukun sai yake ce masa, tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikum al umam. Ku auri mata wanda suke son waɗanda suke haihuwa, saboda ranar alkiyama ina so zan yi alfahari da yawan. Kaga wannan yana nuna mana babban manufar shari'a ta samar da a tsatso da kuma nau'in ɗan adam ta hanya wacce take ta dace. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya hana zina, kuma ya bayyana hikima da ta sa ya haramta zinan shine kasancewar zina hanya ce wacce take mara kyau. Allah yake cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Saboda me? Saboda ita zina tana daga cikin hanyoyin da za ta jawo a samu yara waɗanda babu mai rainansu, waɗanda babu mai rainansu. Duk lokacin da ya zama mace an yi zina da ita, wani lokacin da ba za a san uban yaron ba, kuma ko da an san uban yaron zai iya yiwuwa ya ƙi yadda ya kula da shi saboda yana tunanin ba shi kaɗai ya sadu da ita ba. Amma lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa wannan rayuwar ɗan adam ta zama cewa ta ginu ne akan ya yi aure ya hayayyafa, to wannan sai ya sa wannan auren da zai yi Allah Maɗaukakin sarki zai sanya masa kishin kula da wannan yaron da ya haifa wanda aka haife shi ta hanyar aure. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da idda, saboda wannan iddar Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta ne domin kada ya kasance wani ruwa ya dinga haɗuwa da wani ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusqi ma'ahu zar'a ghairihi. Duk wanda ya imani da Allah da kuma ranar lahira, to kada ya shayar da ruwansa, ya shayar da shi shukar wani. Mana kai ya ɗauki maniyinsa ya shayar da shi shukar wani. Mana wani ya sadu da mace ta ɗau ciki, kai ma kuma ka zo ka sadu da ita. Wannan duk yana daga cikin dalilan da suke nuna mana cewa lallai shari'ar musulunci da kuma manufofin shari'ar musulunci suna nan a cikin Alkur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ɗauki kiyaye hankali, wanda shi ma ginshiki ne daga cikin manyan ginshiƙai guda biyar wannan addinin musulunci ya zo domin ya kiyaye su. Idan muka kalle shi, Allah Maɗaukakin sarki ya hana shan giya, da kuma ya hana shan giyan nan, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi dalilan da suka sa ya hana shan giya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan, ya yi magana akan giya da kuma a caca, sai Allah yake faɗan dalilan da yasa ya hana. Sai ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Allah yake cewa shaiɗan yana so ta hanyar shan giya da kuma caca ya kan muku da adawa, ma'ana ita ce gaba, wal baghdha da kuma ƙiyayya, fil khamri wal maisir, a cikin giya da caca. Kaga Allah Maɗaukakin sarki sai ya faɗi dalilin da yasa ya haramta shan giya. Wannan duk lokacin da mutum ya sha giya hankalinsa ya gushe, to wannan zai taimaka wajen ya faɗa irin waɗannan abubuwan. Daga cikin ginshiƙan da addinin musulunci ya zo domin ya kiyaye su shine hifzul mal, ma'ana kiyaye dukiya. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta hanyoyin da suka sa da za a samu dukiya ta hanya mai kyau. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta hanyoyin da za a kare abin da zai iya cutar da ita wannan dukiyar. Ita dukiya wani abu ne wanda yake a rayuwa tana tsayawa a kanta, kamar yadda malamai suke cewa a almalu asabul hayat, ma'ana wani ƙashin baya ne na rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya haramta cin dukiya ba tare da haƙƙi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada sashin ku ya dinga cin dukiyar sashi ba tare da haƙƙi ba, ma'ana ya dinga ci ba tare da haƙƙi ba, ko ta hanyar rashawa ko kuma ta hanyar sata ko wani abu makamancin haka.
Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da yanke hannun ɓarawo, inda Allah yake cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Allah ya maɗaukakin sarki yake cewa da wanda ya sata da wacce ta sata, to a yanke hannunsu. Me yasa? Saboda sakamakon abin da suka aikata. Kaga wannan dalili ne da yake nuna mana cewa lallai akwai manufofi na shari'a a cikin Alkur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan akwai nassoshi da yawa waɗanda suke yin ƙarin bayani akan wasu manufofin na shari'a addinin Musulunci a cikin Alƙur'ani da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku wani kunci ba a cikin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ad-dina yusrun, ma'ana addini abu ne mai sauƙi. Walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu fasaddidu. Babu wani wanda zai tsananta a cikin addini face sai addinin ya rinjaye shi. Fasaddidu, don haka ku daidaita, ma'ana kakka dinga yin abin da zai wahalar da kai ta yadda za ka gaji da shi wannan addinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalilan da ya sa ya hana wasu abubuwan ko kuma ya umarni da su. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma ju'ila al-isti'dhanu min ajli al-basar. Haƙiƙa an yi umarni da sallama ne domin saboda gani, ma'ana domin kada ganin mutum ya faɗa kan al'aura ko ya ga wani abu da bai dace ba. Yanzu misali, idan kana shiga gidan mutum ba tare da sallama ba, za ka iya samunsa a cikin wani hali wanda ba zai yadda ka gan shi a kai ba, kai ma kuma ba za ka yi fatan a ce idanka ya faɗa a kan wannan abun ba. Sannan daga cikin misalai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kuntum thalatha fala yatanaja ithnani, idza kuntum thalatha fala yatanaja ithnani. Idan kun kasance ku uku, to kada mutum biyu su ware su yi su gana, ma'ana su gana ba tare da izinin wannan na ukun ba. Sai ce saboda me? Sai ce fa inna zalika yuhzinuhu, saboda idan kuka yi haka wannan zai sanya masa bakin ciki, wannan zai sanya masa bakin ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada a auri mace, ma'ana kada mutum yana zaune da mace kuma ya zo ya auro ƙanwar babanta ko yar babanta ko ƙanwar babata ko yar babata ya haɗa su zauna tare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innakum in fa'altum dhalika qata'tum arhamakum, saboda duk lokacin da kuka yi wannan to za ku yanke zumuntarku. Yanzu misali, idan ka auro mace, ka zo ka auro ƙanwar babata ko yar babata, wata ran kishi zai faru a tsakaninsu. Kaga duk lokacin da kishi ya faru a tsakanin su, wannan zai taimaka wajen taɓa zumuncin da yake tsakaninsu. Wannan wasu kenan daga cikin abin da ya zo na manufofin shari'ar Musulunci a cikin Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka zo ɓangaren abin da yake da alaƙa da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma za ka samu a cikin ijtihadinsu da kuma ayyukansu za ka samu manufofi na shari'ar Musulunci. Farko idan muka ɗauki Sayyidina Abubakar, lokacin da aka je wasu daga cikin yaƙuƙukan Musulunci, aka kakkashe wasu daga cikin makaranta Alƙur'ani. Don haka Sayyidina Umar da kuma Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara musu yarda, sai suka yi shawara akan cewa lallai ya kamata a zauna a tattara wannan Alƙur'anin guri ɗaya. Saboda me? Saboda kar ya zama ana ta kashe makaranta kuma a zo shi kanshi wannan Alƙur'anin ya zama cewa an rasa shi, ma'ana ta yadda wasu daga cikin makaranta idan ya kasance akwai wani ɓangare na Alƙur'ani da ba a rubuta ba, mutum zai mutu ya zama ya tafi da abin da ya haddace. Don haka sai suka yi umarni da tattara Alƙur'ani. Saboda me? Saboda kada wannan Alƙur'anin ya zama cewa wani ɓangare na shi ya tafi. Kaga wannan kula ne da wani ɓangare na manufofin shari'ar Musulunci, shine na kare Alƙur'ani daga wani ɓangare ne na kula da manufofin shari'ar Musulunci, shine na kare Alƙur'ani daga tozarta.
Daga cikin misalan haka shine a cikin fatoyin sahabbai, shine Ibn Abbas lokacin da aka tambaye shi akan a haɗa azahar da al'asar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a wani lokaci, sai yake cewa arada Allah yuhrija ummatahu, ya yi niyya ne kada ya kuntatawa a al'ummarsa. Sannan Sayyidina Uthman ya yi umarni da cewa ya yi umarni a zamaninsa akan wani sahabi da ya saki matarsa yana cikin rashin lafiya ta wacce zai rasu. Sai Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi umarni da cewa a bata gado. Saboda me? Saboda idan aka bar abin haka a buɗe, mutum duk lokacin da ya niyyar ya haramta wa matarsa cin gado zai iya sakinta lokacin da yake cikin rashin lafiya. Sai Sayyidina Uthman sai umarni da a bata gado saboda a dinga yi wa mutane mu'amala da saɓanin abin da suka yi nufi. Umar bin Abdulaziz yana cewa tuhdathu lin-nasi aqdiyatun bi qadri ma ahdathu min al-fujur. Ana farawa da mutane wasu nau'uka na hukunce-hukunce gwargwadon yadda suka farar da wasu abubuwa na fajirci. Mana idan wani zamani ya zo mutane suka farar da wasu abubuwa na fajirci waɗanda ba a san su a zamanin saukar wahayi ba, to alƙalai za su iya yin ijtihadi wajen farar da wasu hukunce-hukunce na musamman waɗanda za su yi daidai da wannan fajircin da mutane suke aikatawa. Matsala ta gaba shine, shin Allah Maɗaukakin sarki abubuwan da yake faɗa da kuma abubuwan da yake aikatawa, shin yana yin su ne da hikima da kuma wata manufa ta musamman, ko kuma haka Allah Maɗaukakin sarki kawai yake yin al'amuransa? Tabbas wannan mas'alar za mu fahimce ta a fili a cikin nassoshin da suka gabata, wanda mun kawo nassoshi da dama a baya waɗanda suke nuna cewa hukunce-hukuncen da Allah Maɗaukakin sarki yake umarni da su hukunce-hukunce ne waɗanda suka ƙunshi a hikima da kuma manufa, wacce manufan nan ta ƙunshi abubuwa guda biyu: ko dai manufar ta zama tabbatar da bautar Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma manufar ta zama maslaha ta bayi. Wannan matsalar magabata sun yi saɓani a kanta izuwa maganganu, waɗanda waɗannan maganganun za a iya dunƙule su a cikin abubuwa guda biyu. Magana ta farko shine Allah Maɗaukakin sarki dukkan ayyukansa da yake yi yana yin su ne da hikimomi waɗanda suke masu girma. Sannan kuma waɗannan hikimomin, kamar yadda muka yi bayani, ko dai su zama sun ƙunshi tabbatar da bautar Allah, ko kuma su zama sun ƙunshi maslaha ga bayi. Wanda suka tafi akan wannan maganar su ne mafiya yawan musulmai, sannan kuma da da yawa daga cikin almajiran Abu Hanifa da Shafi'i da Malik da Ahmad da kuma wasunsu, da kuma da yawa daga cikin Mu'tazila da Murji'a. Shine kuma maganar mafiya yawancin malaman hadisi da kuma mafiya yawancin malaman tafsiri. Kai, shine mafiya yawancin maganar a waɗanda suka gabata daga cikin falasifa. Ƙauli na biyu shine Allah Maɗaukakin sarki yana iya yin aiki ba tare da wata hikima ba, ba tare da wata hikima ba. Wannan shine maganar Jahm bin Safwan da kuma wasu waɗanda suka masa muwafaƙa daga cikin Asha'ira da wasu daga cikin almajiran Imam Malik da Shafi da Ahmad, kuma shine maganar Shi'a. A kasancewar abin da ya fi inganci shine Allah Maɗaukakin sarki yana yin al'amuransa ne na hukunci da kuma na abubuwan na hukunci a duniya da kuma na abubuwan da yake umartar bayi, yana yin su ne da hikima, shine magana wacce take mafi inganci. Saboda haka za mu taƙaita akan bayani akan dalilan waɗanda suka tafi akan wannan ƙauli, wato na farko. Kamar yadda wasu nassoshin suka gabata a baya, za mu fahimci cewa Allah Maɗaukakin sarki yana yin al'amuransa ne da saboda hikima da kuma manufa.
Za mu ƙara wasu dalilai akan dalilan da muka faɗa a baya. Daga cikin dalilai, Allah Maɗaukakin sarki yana amfani da sunaye waɗanda suke nuna hikima da kuma manufa a cikin abu. Daga ciki, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa bayan ya yi Allah Maɗaukakin sarki yana cewa zalika li ta'lamu anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah Maɗaukakin sarki da yake bayani akan yadda ya sanya Ka'aba da kuma yadda Ka'aba take da sauransu, da yadda ya sanya ta guri ne da mutane suke zuwa da sauransu, sai Allah yake cewa zalika li ta'lamu a cikin suratul Ma'ida, sai yake cewa zalika li ta'lamu anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah ya yi haka ne domin ku san Allah ya san abin da yake cikin sammai da kuma abin da yake cikin ƙasai. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yakan yi amfani da abin da malaman nahawu suke ce masa maf'ulun li ajalihi, ma'ana ya kawo abu sai ya kawo dalilin da ya sa ya yi abin tashi ɗaya. Daga cikin dalilai akan haka, Allah yana cewa wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli shay'in, mun saukan maka da littafi tibyanan likulli shay, domin ya zama mai bayani akan kowanne abu. Kaga sai ya faɗi illar da ta sa ya saukar da wannan littafin shine domin ya zama tibyanan likulli shay. Sannan ya ce wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimi. Kaga wannan duka maf'ulun ne li ajalihi. Sannan idan muka zo magana ta hankali, shine duk mutumin da yake a cikin mutane halittu, duk mutumin da yake yin abu saboda sababi da kuma dalili ya fi mutumin da yake yin abu ba tare da wani dalili ba. Kaga wannan sai yake nuna mana cewa kenan, kamar yadda ƙa'ida ta hankali da ake cewa duk abin da yake cika ne, kamal ne, cikakken kamal ga abin halitta, to Allah Maɗaukakin sarki shine ya fi cancanta ya siffanta da wannan abin. Duk abin da yake cikakken kamal ne kuma babu wani naƙasu ta kowane ɓangare, to Allah Maɗaukakin sarki shine ya fi cancanta da ya siffanta da wannan. Don haka duk lokacin da mutum yake yin abu saboda wata hikima ko kuma wani dalili, wannan yana nuna cikar mutumin da kuma cikar hankalinsa. Shi yasa Imamu Sa'adi yake cewa a cikin Fathur Rahim al-Malik al-Allam yake cewa wa amma al-hikmatu fi shar'ihi wa amrihi fa innahu ta'ala shar'a ash-shara'i'a wa anzala al-kutuba wa arsala ar-rusula liya'rifahu al-ibad, liya'rifahu al-ibad. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya shar'anta shari'o'i ne, ya kuma saukar da littattafai ba don wani abu ba sai dai liya'rifahu al-ibad, domin bayi su san shi. Sannan yana faɗa a cikin Imam Sa'adi yana faɗa a cikin Qaulus Sadid fi Maqasid Tauhid, yana cewa wa ya'taqiduna annahu al-hakim alladhi lahu al-hikmatu tamma fi shar'ihi wa fi qadarihi, fama khalaqa shay'an abathan wama shara'a ash-shara'i'a illa lil masalih wal hikam. Ma'ana ahlus sunna da kuma malamai suna yin itikadi cewa Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta shari'o'insa ne da kuma abubuwan da yake hukuntawa.